Da a ce ne kai musu wannan abun, direct hukuncin kisa ne.
Kasongo yeye.
Dakata, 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 dakata a nan wajajen. Ai wallahi yau ka shiga uku.
Kasongo mbona wewe.
Kamar ya na shiga uku? Daga gani na a hanya sai ka ce na shiga uku?
Saboda ka karya dokan kundin tsarin kansar.
Kundin tsarin kansar kuma?
Kwarai da gaske, a matsayinka na bako ka shigo garin mutane kana tafiya isa isa, kana tafiya tsirara a matsayinka na bako. Inda a ce ne kai musu wannan abun, direct hukuncin kisa ne. Amma mu a nan wajajen za mu rataye ka ne. Idan an rataye ka, ka kusan mutuwa, sai a sauke ka, sannan a ɓalla ma kafafuwa. Bayan an ɓalla ma kafafuwa guda biyu, sai a ɗibo garwashi a zuba ma a baki. Bayan an zuba ma garwashi a baki, sai a ɗauko ma awara mai yaji ka ci. Kaga ko a nan wajajen wani hukunci ne mai zaman kanshi. Ana tafiya isa isa tsirara ba tare da ka biya kuɗin haraji ba. Idan baka so duk wannan abin ya faru da kai, to abu ɗaya ne za ka yi: za ka biya haraji.
Yanzu harajin nawa zan bada?
Kuɗin harajin da za ka biya, tunda da duk ka karya mana dokokin kundin tsarin kansar, yanzu za a yi ma rangwami, za a yi ma sauƙi. Za ka biya 150,000 ne kawai.
Kai, 150,000 ya min yawa. Ƙarshen abin da zan iya bayarwa 50,000, kuma ban ma da kai.
Baka da cash?
Eh, sai dai in ma transfer, sai dai kai mun hotspot in tura ma.
Wace data ma baka da shi?
Ban da data.
To shi kenan, bari a yi ma hotspot ɗin.